General Salifou Mody, ministan tsaro na ƙasar jamhuriyar Nijar, ya gaya ma jami'an tsaron gendarme wata magana mai matuƙar muhimmanci wadda za mu tattauna a kan ziyarar da ya kai a ma'aikatar jami'an tsaro na gendarme a ranar jiya Juma'a. Wata ziyara ta musamman wadda take da alaƙa da ƙarfafa gwiwa da kuma wasu muhimman abubuwa. Haka zalika za ku ji mu ɗauke da wasu labarai na musamman akan ƙasar mu jamhuriyar Nijar da kuma abubuwan da suke wakana a cikin ƙasar. Idan wannan shine zuwanka na farko tashar Zandar TV Pentcat, muna tunatar da kai da ka danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin ƙarfafa mana gwiwa da kuma sauƙaƙa maka samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan tasha tamu ta Zandar TV Pentcat. Da misalin ƙarfe 6, Firaminista Ali Lamin Mohammed Zani ya ƙaraso hilin jirgi na Agadez, capital da yiyar, a ranar jiya Juma'a domin halartar babban taron baje kolin al'amarin da suka shafi al'adu na gargajiya a ƙasar ta jamhuriyar Nijar karo na 17 da ake gudanarwa a region ɗin Agadez. Wannan dai shine Firaminista lokacin da yake sauka daga sama jirgi na musamman, inda ya samu tarbe na musamman daga ministan al'adu, wato Madam Aishata, da kuma wasu muhimman ko kuma manyan makarrabai na gwamnatin CNSP. Shiri ne na musamman aka yi ma firaministan lokacin da ya karasu. Aka zalika aka tarbe shi cikin salo na girma da karramawa tare da shi da rakiyar firaminista na ƙasar Burkina Faso, inda suka samu tarbe na musamman daga fararen hula ko kuma jami'an tsaro na gwamnati na fararen hula, haka zalika da jami'an tsaro na gwamnati, wato masu sanye da tini. Wani yana nuni da cewa firaministan ya samu tarbe da karramawa na musamman a lokacin da ya karaso hilin jirgi na jihar ta Agadez a ranar jiya Juma'a. Wani yana nuni da cewa ƙasar ta jamhuriyar Nijar ana ci gaba da inganta shirye-shirye da kuma abubuwan da suka shafi al'amari na gargajiya, kada a bari tarihinmu da abubuwan da suke da muhimmanci a gare mu su shuɗe. Firaministan ya samu tarbe na musamman dai kamar yadda muke gani daga al'ummar jihar Agadez baki ɗaya, kuma sun nuna farin cikin su da kasancewar shi a wannan babban hilin jirgi, kuma sun yi na'am da maraba da zuwan wannan da ya yi ko kuma da wannan, wato wannan ziyara ko kuma halartar babban biki na baje kolin al'amari na gargajiya ko kuma na al'adu namu na ƙasar mu jamhuriyar Nijar, wanda Agadez ta ɗauki ta geɓanci al'amarin shi, haka zalika da babban bako ko kuma abokin tahiya, firaminista na ƙasar ta Burkina Faso. Wani katafaren biki ne da aka haɗa ma Firaministan Ali Lamin Muhammad Zan a filin jirgi, wato tsawon lokaci ya ɗauka yana gaisawa da tawaga ta musamman, musamman ma ta fararen hula, kuma an tabbatar da cewa wannan shine karramawa da ganin mutunci da kima na shi firaminista ko kuma shugaban gwamnati Ali Lamin Muhammad Zan da ya samu na musamman a Capital da Yir a ranar jiya Juma'a da maraice lokacin da ya samu ƙarasawa. Wato bayan da Firaministan Ali Lamin Muhammad Zan ya gama gaisawa da baki ko kuma tawagar da ta tarbe shi a babban filin jirgin na Agadez, Firaministan Ali Lamin Muhammad Zan sun shilla, wato Prime Minister Ali Lamin Muhammad Zan sun shirya da tawagar shi babban fili, a wato babban fili inda aka keɓanci abubuwa daban-daban na kaɗe-kaɗe da rere da kuma baje kolin abubuwa na mu na gargajiya, musamman ma na buzaye a region ɗin na Agadez. Haka zalika akwai abokin tafiya ko kuma ɗaya daga cikin maƙotan ƙasashe, Prime Minister na ƙasar Chad. Wannan dai yana nuni da cewa ƙasar ta karrama duk wasu ƙasashe wanda suka halarci wannan babban taro, kamar yadda muke gani shi ma firaminista na ƙasar Chad da tawagar shi sun samu ƙarasawa a wannan wuri. Shi ma dai firaministan na ƙasar Chad, kamar yadda aka bayyana a ranar jiya Juma'a da marici, ya samu ƙarasawa cikin garin na Agadez, inda ya samu tarbiyya na musamman daga wato minista ko kuma gwamna na jihar Agadez a lokacin da ya sauko daga hilin jirgi. Ka jim kaɗan da saukar shi aka karrama shi da alabe na musamman na al'adar buzaye. Haka zalika aka naɗiɗiye shi da rawani domin karramawa da girmamawa a matsayin ya kawo ziyara kafitar da yar. Wannan shine kaɗan daga cikin irin girmamawa da aka yi ma shi firaministan na ƙasar ta Chad. Duk da kasantuwar ba ƙasar Chad ba ta cikin ƙasashen AES, amma firaminista na ƙasar ya zo ne domin kasantuwar cewa wani biki biki ne wanda yake da alaƙa da al'amari na buzaye da tabawa, kasantuwar cewa ƙasar ta Chadi suna da wannan alaƙa. Malamai magada annabawa sun yi addu'a domin da fatan Allah ya kare ƙasashenmu, ya sanya a yi wannan biki a gama lami lafiya ba tare da fuskanta wata matsala ba. Baya da haka kuma an ci gaba da kaɗe-kaɗe da rairaye domin ba ma ido abinci ko kuma domin nishaɗantuwa. Daga bisani kuma firaminista na ƙasar ta Chad ya isa sansani ko kuma ya isa masaukin shi, kafin daga bisani firaminista na ƙasar Nijar Ali Lamin Muhammad Zan ya samu damar ƙarasawa inda suke wajen, wato inda suka samu ganawa wa junansu a ranar Juma'a ko kuma wato a ranar Juma'a da maraice, kamar yadda kafar yaɗa labarai ta ORTN ta bayyana.
Haka zalika, Firaminista na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma na ƙasar ta Burkina Faso su ma sun samu karramawa ta musamman a lokacin da suka ƙaraso wannan babban wuri, kuma wannan yake nuni da cewa al'amari ne na musamman wanda ake gabatar da shi domin ganin girma da kuma kima na shugabanninmu ko kuma na magatakarda na gwamnati a duk inda suka sauka, domin karrama su da ganin kimar su. Wannan dai a taƙaice shine abin da ya faru a hilin jirgi. Jim kaɗan kuma daga nan firaministan ya yi tattaki kamar yadda muke gani, inda ya ƙaraso wajen manyan-manyan baki wanda suka tarbe shi da kuma nuna girma da karramawa, musamman ma buzaye wanda suke da hannu wajen shirya wannan babban taron, kamar yadda aka bayyana karo na 17 a region ko kuma capital da year. Wato kamar da yadda muka saba ko kuma aka saba, duk lokacin da babba wani mai babban matsayi da mukami ya ƙaraso ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar, akwai karramawa ta musamman wadda ake mishi wadda ta sha bamban da saura. Wannan su ma a matsayin su na firaministoci na ƙasashen IAS sun samu tasu irin karramawa da girmamawa ta daban ko kuma ta musamman wadda ta sha bamban da ta saura. Wannan yana nuni da cewa sun samu su ma girmamawa ta musamman. Bayan da aka gama gaisawa, malamai makada annabawa sun yi addu'a da fatan Allah ya kare gaba kuma Allah ya sanya a yi wannan taro ya kare kasashenmu, ya kawo mana ci gaba. Da fatan yin haka malamai magada annabawa suka yi addu'a wajen ganin cewa ƙasar mu ta kai da ƙasashenmu sun kai babban matsayi da mataki a idanun duniya. Wannan shine a taƙaice abin da ya faru jim kaɗan daga nan kuma suka ƙarasa masauki. Kamar yadda muke gani, sun samu halarta ko kuma iso na musamman wajen manyan jami'ai. A ranar jiya Juma'a, wato a ranar jiya Juma'a, Minister de Defense General Salifou Mody ya ƙaraso ma'aikata ko kuma école ta jami'an tsaro matasa masu ƙarfi a jika ta gendarme kamar yadda aka bayyana. Minister de Defense General Salifou Mody ya ƙaraso ne domin ƙara buɗe idanuwa na matasa da kuma bayyana musu halin da ƙasar take ciki akan su sake zage damtse domin tunkara abubuwan da yake gabanmu a halin yanzu. Kamar yadda aka saba bisa al'ada, an yi mishi iso na musamman da ambatar sunan shi da girmamawa da karramawa kamar yadda ma'aikatar tsaro ko kuma security ko kuma porteur de tenue suke a al'adance. Daga nan kuma an ɗora tutar ƙasa domin girmamawa, kuma an saurari taken ƙasa wa juna gabaki ɗaya tsakanin ɓangarorin na jami'an tsaro ko kuma na gendarme kamar yadda aka bayyana. Jim kaɗan daga nan firaminista ya ɗauki abin magana kamar yadda aka saba, mutum ne mai ƙarfin murya ko kuma mutum ne wanda ya cancanci place ɗin shi. Ya yi ma jami'an tsaron irin wasu jawabai na musamman kamar yadda ya bayyana: "Ya ku jami'an tsaro namu na gendarme, ya kamata mu sani a halin da muke ciki ƙasar mu ƙasa ce mai faɗi kuma ƙasa ce wadda take fuskantar barazana. Dole ne mu sake sake dantse a kan wannan al'amari ko kuma yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Ba wai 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 ba ne ba, dole ne ba, ya kamata dole ne mu sake zage dantse domin yaƙi da wannan ƙungiyoyin da kuma murƙushe su wajen ganin cewa mun kuɓutar da ƙasar mu daga kowace irin barazana ta abubuwan da suke wakana. Ya zama dole a matsayin mu na ma'aikata wannan aiki na yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin ƙasar mu, babu wani wanda zai iya zuwa daga wata ƙasa ya yi wannan yaƙin a matsayin mu. Saboda haka mu ne jami'ai kuma mu ne masu iko da martaba na ganin cewa mun kare ƙasar mu a kowane hali. Saboda haka abin da ya fi dacewa shine mu sake sake dantse, mu yi duk abin da ya kamata, mu tashi daga kwana, mu ba da ƙarfin mu da lafiyar mu da duk abin da muke da shi domin ganin cewa mun kuɓutar da ƙasar mu daga kowace irin barazana wadda ka iya fuskanta ko kuma wadda ka iya karato ta a kowane irin yanayi. Saboda haka mu ƙara sanin abin da yake wakana." Ba shakka sai dai mu ce mu ƙara domin jami'an tsaro namu na ƙasar Jamhuriyar Nijar mazajen fama ne, kuma jami'ai ne wanda suke ba da duk abin da suke da shi wajen ƙarfi da kuzari har ma da rayuwarsu wajen sadaukarwa domin ƙasar wannan. Saboda haka jami'an tsaro mazajen fama ne, mazajen daga. Ya ku jami'an tsaro, ya kamata mu ƙara sani cewa duk wasu matakai da ya kamata a ɗauka a wajen ganin cewa an daƙile ko wasu hare-hare na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, ana ɗaukar su ne cikin lokacin da ya dace, kuma ya kamata ku zamanto masu saurare da kuma bin umarnin na gaba da ku, kuma ku zamanto masu karsashi da yin duk abin da ya kamata wajen kare martaba da ƙimar ƙasa. Daga bisani kuma, wato ƙarshe-ƙarshen jawabin na Minister de Defense, ya ƙarasa wata tawaga inda aka yi wani taro da manya-manyan jami'ai domin bayyanawa ko kuma sauraron koke-kokensu da abubuwan da ya kamata a gyara wajen ganin cewa an ƙara inganta aikin gendarme a ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar.
Idan muka kewaya region de Niamey kuma, gwamna na jihar Niamey ya ƙaddamar da wani babban aiki ko kuma katafaren aiki na sanya na'urori masu kula da shige da fice a duk wasu wuraren shan mai ko kuma station a faɗin birnin ƙasar gabaki, a faɗin birnin na ƙasar gabaki ɗaya. Wannan dai ya zo daidai da lokacin da gwamnan ya ce dole ne ƙasar mu tana cikin wani yanayi na rashin tsaro. Ya zama dole mu sanya tsaro da kuma abubuwan da ya kamata domin sanya ido wajen shige da fice akan duk wasu wanda ka iya zuwa su sha mai a cikin wurin shan mai namu na ƙasar mu na cikin birnin ƙasar mu gabaki ɗaya. Ya bayyana cewa wannan yunkuri ne na tabbatar da sani da shige da sanin shige da ficen da duk wanda suke zuwa wannan wuri. General ɗin ya bayyana cewa wannan mataki ne wanda ya kamata mu ɗauka tun tuntuni, amma yanzu ma ba makara muka ba. Wannan kuma zai ƙara taimaka mana mu samu damar sanya ido akan abubuwan da suke wakana a dukkanin hilin station na ƙasar gabaki ɗaya. Kuma wannan zai ƙara daƙile hanyoyin da ake samun abubuwan da mutanen masu ɗauke da makamai suke iya amfani da su, domin za mu sanya ido kuma za mu ringa ɗaukar mataki a lokacin da ya kamata wajen ganin duk abin da ya kamata mu yi mun yi shi. Wannan zamanantar da al'amari ne kamar yadda ya bayyana, ya ce ƙasashe da dama sun ci gaba a wajen wannan fannin, mu ma tuntuni ya kamata a ce mun yi wannan abu, amma yanzu ma ba makara muka yi ba, kuma mun tabbatar da cewa wannan abin da muka yi mataki ne wanda yake da matuƙar muhimmanci kuma zai taimaka sosai wajen daƙile duk wasu fatauci ko wasu ƙoƙarin na mai da ake shiga da su dazuzzuka. Kuma dole ne masu aikin station su ba da haɗin kai domin su yi aikin su, haka zalika su ma jami'ai su samu duk bayanan da ya kamata su samu wajen ganin cewa an tsabtace ƙasar wannan da duk abubuwan da ya kamata. Ministan ko kuma wato General de Brigade kin ya bayyana cewa wannan mataki ya yi matuƙar muhimmanci kuma zai taka rawar a zo a gani wajen karewa da daƙilewa duk wasu fitintunu a cikin ƙasar mu da ma birnin. Wannan shine iya abin da ya samu a labaran namu na wani lokaci, sai kuma ku sake tarban mu zuwa anjima ko kuma zuwa gobe domin jin abubuwan da muka tanadar muku akan abubuwan da suke wakana a da ƙasashen mu har ma ƙasashe makwata domin ganin irin wainar da ake toyawa.